Ko ba na shan wahala ba? Eh? Tsakaninku da Allah, mafi yawancin wanda suke ɗaukar 'ya'yansu su kai su boko, me manufarsu? Eh? To yanzu me laifin baban Tinubu dan ya kai shi boko, ya riga ka ya zama shugaban ƙasar Najeriya? Kai ma kai haƙuri, in ana matsa layi zai zo kanka. Ko ba shi ba ne? Eh? Akwai wanda suna yi don wannan manufar cewa don a gina addini, amma wallahi ba su suka fi yawa. Kowa yana yi ne don ya samu wani gurin dafewa ya dafe. Ko ba haka ba ne? Don wani ya riga ka ya shiga gaban ka ya samu wani gurin ya dafe, kai ma ba sai ka haƙuri ba, sai ka jira sai layi ya zo kanka. In akwai gwamna a garin ku, kai ma da baban ka ya sa ka je ka yi boko, ba yana tsammanin dan ka zo kai ma ka zama gwamna ba ne? Sai shi ma wannan baban shi ya sa shi boko, sai ya riga ka zama gwamna. Ko ba shi ba ne? Shi ne. Mahaifiyar na Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari lokacin da Allah ya ce idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni. Kaga alwashi ta yi me muharrar, cewa ta yi ma Allah alwashi wannan ɗan da ke cikinta in ta haife shi, banda sadaukar da shi yi aikin addini, babu abin da take so yi. Da haka fa taqabbal minni innaka antas samiul alim. Allah ka dan Allah da za ka yi aure farko, wannan shine tunaninka, kana so Allah ya baka ɗa, ya baka ƴaƴan da abin da kake so su yi a doron ƙasa shine su ba da gudunmawa wajen addinin Allah ya tsayu. Wannan ita ce manufarka ta yin aure tun farko, wannan ita ce manufarka ta haihuwa, wannan ita ce manufarka ta tarbiyyar ɗa. Allah ya ce falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'atuha. Lokacin da ta haife ta tace Allah ya mace na haifa, wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. Allah ya fi ta sanin abin da ta haifa. Anan ne nema wasu gyara a wata munasaba, na ce da wannan ayar wasu na kafa hujja cewa ya mace ba daidai take da ɗa namiji ba. Na ce wannan fahimtar kuskure ne, domin walaisa zakaru kal unsa jumla ce i'tiradiyya, ba ta nuna cewa akwai tafdili tsakanin ya mace dawa da namiji ba. Haka ayat take nufi ba. Ita tana roƙon a bata namiji, sai ta haifi mai mace. Ma'anan walaisa zakaru kal unsa shine matar da kike roƙo a ba, ɗan da kike roƙo a baki namiji, to matar fa da aka baki ba ma dai take da namijin da kike roƙo a baki ba fa. Shine ma'anan walaysa zakar kal unsa. Me zai nuna maka haka? Ce wannan cewa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Da Allah yana so ya cika kamalar ƙudurarsa, da ya Annabi Adamu daga ƙasa, aka ɗibi wani ɓangare na Hawwa'u, aka na Annabi Adamu aka Hawwa'u, wa khalaqa minha zawjaha ko. To dan Allah yana so ya nuna wa mazan duniya da matan duniya, da ya ga dama yana so ya ci gaba da wanzar da halitta ko ba namiji ba mace zai iya. Tunda Annabi Adamu daga wa aka yi shi? Daga ƙasa. Hawwa'u daga wa? Daga jikin Annabi Adamu. To yana so ya cika kamalar ƙudurarsa, sai ana so a yi namiji, sai ana so a yi wanda za a haife shi daga ɓangaren uwa kaɗai, shi kuma ba uba. Da haka sai zaman to matar da za a zaɓa ɗin ita ce wannan. Shi yasa Allah ya ce walaysa zakaru kal unsa. Ko ai ya isa alfahari a ce ɗaya daga cikin mutane guda biyar da za su zo duniya wanda suka fi kowa daraja, a ce ta hanyar ta zai fito. Shi yasa sanda mala'ika ya zo ya same ta ya ce mata za ta haihu, ai ce masa ce anna yakunu li gulamun wa lam yansasni basharun, ta ya zan haifi ɗa, ni ba wanda ya taɓa taɓa ni ta hanyar aure ko ban taɓa zina ba. Sai ya ce mata ƙala kadhaliki ƙala rabbuki. Kaga magana ta ƙare, ka ba da shaida a kanka. Mala'ika ya zo ya ce abin da ka faɗa ma haka Allah ya ce. Mace ta ce bata taɓa yin kaza ba, a ce abin da kika faɗa ma haka Allah ya ce. Shi yasa ga Allah ya ba da shaida cewa Maryam banat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan min wallati ahsanat min farjaha. Ka gani? To.
Wannan ita ce na Maryam. To wannan tunanin ne kun ga Allah da kansa da ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin mi hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Da annabi Zakariya ya zo yana kula da ita, yana renanta, shige da ficen da yake yi, ya zo ya ga abinci ya tambaye ta, ya ce mata ina kika samu wannan? Ta ce masa ai daga wajen Allah ne, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To ganin wannan abincin a lokacin da bai kamata a gan shi ba, daga nan ne fa annabi Zakariya shekaru ya ja ya fara tunanin ashe ko Allah da ke da iko ya kawo na Maryam abincin nan a lokacin da ba lokacin shi ba, ko da shekaru suka ja, ashe yana da iko zai iya bani haihuwa a lokacin da ba a tunanin zan haihu. Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabbahu. Shi ma daga nan ne annabi Zakariya ya dawo yana roƙon Allah subhanahu wata'ala cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ɗa. Amma da ya tashi zai yi addu'a yana cewa Allah ya bashi ɗa. Kowane ɗa ya ce Allah ya bashi, a'a. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan, Allah ka bani zuri'a tayyiba innaka sami'ud du'a, saboda Allah kai kana jin addu'a. Ashe yana daga cikin wajibinka a addu'o'in da kake yi daga lokacin da kai aure ka dinga roƙon Allah, Allah ya baka zuri'a tayyiba. Saboda wallahi duk yawan ƴaƴanka in ka haife su, in mutanen kirki ne, wallahi ba za ka sha wahala ba. Amma wallahi in ƙwaya ɗaya ne ƙwal sai ka ce idan besfa, in ya zama ɗan iska to ya zama ma matsala a rayuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? A nan ne da haka kaga cikin suratu Maryam da Allah ya kawo dhikiru rahmatar rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi wa inni khiftu al-mawaliya. Kaga ya faɗa dalilan da yasa yake roƙon Allah cewa Allah ya bashi ɗa. Yace Allah ina jin tsoron waɗanda za su biyo baya. Wa kanat mar'ati aqiran, Allah ga matata bakariya shekaru ya ja ba za ta haifa, habli min ladunka waliya, Allah ka bani ɗa daga gurin kaɗan da za ka bani, ya ni wa ya min ali Yaquba, ya gaje ni a aikin da nake na annabta da karantar da addini, sannan ya gaji gidan mutanen annabi Yaquba, sannan waje alhu rabbi radiya, Allah ka sanya ɗan ya zama yardajje daga gurinka. Tsakaninmu da Allah wannan shine tunaninmu a lokacin da muka yi aure, muka haifi 'ya'ya, muke ƙoƙarin gina rayuwarsu, Allah ya sa su zama mutanen kirkin da za su ba addini gudunmawa, kada addini ya tozarta. Ko kuwa kawai tunaninsa bari in Allah ya sa manufarka ta ya gina addini ne, daga baya bayan ya gina addini sai ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ko ɗan menene ya zama ma, kaga yanzu wannan ya zama ribar kafa ce ko? Kamar mutumin da yake jihadi ne saboda Allah, ai addini bai hana ba in an samu ganima a raba da shi, ko kuwa? Amma yin jihadi dan a samu ganima kadai yana da matsala ko bai da matsala? To wannan shine halin da muke ciki da irin matsalolin da ake ainihin wato fuskanta. Shi yasa kaga da ya dage yana yin addu'a akan wannan, Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu, muna maka bishara zaka haifi ɗa Yahaya, kuma lam naj'al lahu min qablu samiya. Duk duniya kafin ɗanka ba wanda ya taɓa haifar ɗa ya sa mai suna Yahaya, wannan Yahayan naka shine na farko, shine na farko. Wannan yasa ko ga yana tasowa Allah ya ce masa shi ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma, ka tashi ka riƙe littafin Allah da ƙarfi, mun ba shi annabta tun yana yaro ɗan ƙarami. Sannan Allah ya ce wa hananan min ladunna, yana da biyayya gawa ga iyayen, saboda asasin da yasa tun farko dama me yasa ake neman ɗan shine ana neman ɗan ne dan Allah in ya ba da ɗan ya zamanto gudunmawar da zai bayar dan a gina addini. Wala ka je ka duba ka gani duk galibi yanzu manufofin mu na gina 'ya'yanmu dan su taso su gina duniya ne ba addini ba da lahira. To wannan tunanin yana da kyau mutane su canja shi a gyara shi. Wani ɓangare na abin da ya shafi kwaɗaitarwa da zaburarwa da za ka ga annabawa na yi wajen tashi a yi wa mutane tarbiyya tun daga abin da ya shafi a daidai lokacin da kowa kuma Allah da irin jarrabawar da yake masa. Kamar yadda yanzu Muna sanin cewa akwai abubuwan da suke faruwa a babin jarabawa, akwai abubuwan da suke faruwa a babin sakaci. Annabi Nuhu, Allah ya ba da labari wanda ya yi shekara 950 yana wa'azi. An kai matakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi Nuhu ya daina wa'azin da kanshi. Ya daina wa'azin da kanshi, sai ya zamanto jarrabawar da ya samu farko ɓangaren mata. Kamar yadda in lokaci ya bayar, cikin abin da idan kana namiji za ka duba wajen wanda za su taimaka maka wajen takawini, kawwanar da zuri'a ba, shine akwai mace ta kirki. Saboda bincike ya nuna idan mutum yana da uwa ta kirki, wallahi babansa ko lalacewarsa ta kai Fir'auna, baban ba zai mai illa a rayuwa ba. To sai ya zamanto kaga ɓangaren uwar da Allah ya ce wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru mar'ata nuhin wa mar'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. To dama in kana da mace maha'inciya, ka ɗauko ta ka kawo ta gida don ta gina rayuwar 'ya'yanka, to yaushe za a gama gina? Wai wani na cewa wai mata ya bulugul bunyan yawman tamamahu idan kunta tabanihi wa ghayruka yahdumu. Yaushe za a gama gini? Sai ka gama gini da safa, yamma ta yi ka tafi, kafin ka dawo wani ya sake rusa ginin. Ka sake yi, ka sake tafiya, ka sake dawowa, yaushe za a gama? To mace yanzu galibi wani za ka samu a wata zai koma gida, wani a sati yake koma a weekend, ya baro matar da 'ya'yan. Dan Allah, in baka ɗauko mace ta kirki ba, ita take da lokacin yaron, kai ka taho neman fafutukai, ya za a yi? Ya za a yi? To wannan yana ciki. Shi yasa kaga ɗan annabi Nuhu, Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari a kansa cewa lokacin da tufani ya taso, Allah ya ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada Nuhu ibnahu. Kaga annabi Nuhu ya kira ɗansa, ya ce masa ya bunayyar kan ma'ana, zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafiri. Dan ka gane kangararre ne, ya samu matsala daga wancan asasin na ha'inci. Cewa baban yayi, baba, qala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, ga wani dutse can na hango, ni na ganin zai iya tsare ni daga ruwan nan. Qala, sai baban ya ce masa la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Kaga shi baban yana ganin ba gafa bala'i ya taso, zo ka shiga nan a tsira. Yana ina baba, ai ga wani dutse can, mu ya ishe mu, kuje, Allah ya kiyaye hanya. Baban ya ce la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Ana cikin wannan tattaunawa ne wahala bainahum al-mawju, igiyar ruwa ya shiga tsakiya, wa kana fa kana min al-mughriqin, sai zamanto yana cikin wa'inda aka nitsar. Bayan ita dama ƙasa, Allah ya ce wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i. Tunda dama a suratul qamar da aka kaddabat qablahum qaumun nuh fakaddabu abdana, da suka ƙaryata shi, wa qalu majnunun, suka ce mahaukaci ne, aka dinga buga matsawa. Ya daga hannu ya ce fada'a rabbahu anni maghlubun, ya ce Allah an fa ƙarfi na, ka kawo mun agaji. Ana yin haka Allah ya ce fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Aka ce duk wani idan ruwa da ke ƙasa ya buɗe, aka ce duk wata ƙofar ruwa da ke sama ta kece kawai. Haka aka yi. Da kuma ana gamawa kawai Allah ya ce wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqali, ke sama ruwan da kika zago janye shi, ke ƙasa ruwan da kika sako haɗiye shi. Allah na faɗar haka wa gidal ma, sai ga ƙasa ta kafe. Wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. To a lokacin da aka gama wannan ne, ka san ɗa da uba. Wa nada Nuhu rabbahu, annabi Nuhu ya ƙara kiran Allah ya ce fa qala rabbi inna ibni min ahli, Allah ɗana yana cikin iyalai, saboda can da Allah ya ce masa wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawl. To da aka ce da iyalan, ya ɗauka istisna'in da aka yi matacce za ta samu matsala banda ɗan. Shi yasa da aka gama ruwan sai ce inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul Hakim. Qala, Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun. Wallahi bai cikin iyalanka, bai wanda suke kan addininka, saboda ya aiki mara kyau. Naka fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun.
Inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Kaga Allah ya rufe wannan magana. To kaga irin annabi Nuhu ai ba za ka zarge shi da sakaci gurin tarbiyya ba. To kana iya samun mutumin kirki ya iya ƙoƙarinsa, amma ya samu wa jarrabawa ne, kuma ko mutanen unguwar za su ba da shaida wane mutumin kirki ne, kuma ya yi iya ƙoƙarin shi, jarrabawa ya samu. Amma wallahi akwai waɗanda nasu sakaci ne yanzu, abinda Allah ya ɗora musu su yi ba su yi ba. Daga nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wata ƙa'ida da malamai suke magana cewa qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, waye yake ba ku arziki sama da ƙasa? Sannan amman yamliku sam'a wal absara, waye ya mallaki ji da gani? Sannan wa man yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, waye yake fitar da matacce daga jikin mai rai, waye yake fitar da mai rai daga jikin matacce? Shi yasa cikin misalin da suke bayarwa, fitar da matacce daga jikin mai rai, kana iya samun ka ga mutumin kirki lamba ta ɗaya, amma Allah sai ya jarrabe sai ga mutumin banza ya fita daga tsatsansa. Kamar yadda kana iya ganin mutumin banza lamba ta ɗaya, sai kuma ka ga mutanen kirki sun fito daga tsatsansa. Allah ya faɗa cewa waye yake yin wannan, wa man yudabbiru al-amra, wa yake jujjuya al'amura? Allah sai ya ce fa sayquluna Allahu fa qul afala tattaqun. To wannan misali na farko kenan. Misali na biyu wajen zabarar da mutane akan ko ima ‘ya'ya tarbiyya shine Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, ba wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim sai mutumin da ya mai da kansa wawa, in ji Allah. Allah ya ce wala qad istafainahu fid dunya, wallahi mun zaɓa Annabi Ibrahim a wannan duniyar, sannan wa innahu fil akhirati lamina salihin. Idh qala lahu rabbuhu aslim, sannan Allah ya ce ka miƙa wuya, qala aslamtu li rabbil alamin. Da ya ce ya miƙa wuya zuwa ga ubangijin talikai, Allah sai ya ce wasa biha Ibrahim Ibrahimu. Kaga sai Annabi Ibrahim yayi wasiya, wa wasa biha Ibrahimu banihi. Kaga wannan abin sai Annabi Ibrahim yayi wasiya ga 'ya'yansa wa Yaqub, ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga na Allah ya zaɓa muku addini, kar ku kuskura ku mutu face kuna kan tafarki na musulunci. Shi yasa a suratu Ibrahim Allah ya ce wa qala Ibrahim rabbi ja'al hadha al-balada aminan, Allah ka sanya wannan gari na Makka amintacce, sannan wa junubuni wa baniya anna abudal asnam, Allah ka nesanta ni da ‘ya'yana kada Allah ya sa mu bauta wa gumaka. Saboda mai rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi, wayannan gumaka sun batar da mutane da ya faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sannan ya dawo ya addu'a ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadi, Allah ga zuri'ata nan na tafi na bari a wani kwari gaira zizar'in wanda babu shuka. Wanda wannan maganar da addu'ar dai akwai dalilin da ya sa ya yi ta. Shi yasa ka fahimci wani abu, rayuwar nan da kake gani suke take da jarraba, wani lokaci ba ka samun wani abu sai ka rasa wani abu. Annabi Ibrahim ya taɓa ɗaukan matarsa Sara, don ita ce ta farko, suka shiga wani gari. Da za su shiga wani garin, ce mata yayi, yanzu a doron ƙasa ban san wani musulmi ba daga ni sai ke kawai. Haka ya ce mata. Ya ce ta wannan mutumin in muka shiga garin nan, in ya ganka da mata, in ka ya tambaya wace ce wannan, in ka ce mata ta ce zai ƙwace, amma in ka ce yar uwa ta ce sai ya ƙyale ta. Sai ce in mun shiga garin nan ya tambaya ya ce wace ce ke, ki ce ke yar uwata ce, amma ni ina nufin ke yar uwata a addini bayan matata, tunda akwai tauriya dama. Amma duk da fa ya ce yar uwarsa ce, da ya ga Sara kyakkyawa ce sai da ya ƙoƙarin siya karɓe ta. So uku bayan ya sa an karɓo ta da ƙarfin tsiyaye a tamcin yana so zai afka mata, tana miƙewa tana cewa Allah ka san na tsare gabana, ban taɓa alaƙa da kowa ba sai mijina, Allah kada ka ba wannan fadirin sa'a ya afko kaina. Aka yi na ɗaya, na biyu, na uku ya kasa. Daga nan sai ya ce wa fadawantu ya gane fa matan nan da aka zo da ita ba mutum bace, aljana ce, abinda za a fita da ita kawai. To lokacin da za a fita da ita shine ya ɗauko Hajara Sai ya bata, sai ya ce to gashi nan, ya bata wannan baiwar su tafi da ita. Wannan Hajarar da aka bata a matsayin kyauta ita ce aka yanta ta, ita kuma ta ba Annabi Ibrahim ita. Da haka da aka zo sai ya zamanto ita Hajara ta riga Sara samun ciki. Da ta haihu sai ta ce wa Annabi Ibrahim ba ta son matsala, wani abu na damuwa ya shige ta, don Allah tana so ya ɗauki wannan matar ta sai ɗan matsa da ita. Shine ya ɗauko ta a lokacin da Annabi Ismail yana jariri sabon haihuwa, ya zo ya kawo ta Bakka ya ajiye, wanda kowa ya san haka Allah ya kira shi cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Daga ruwa ba yawa sai menene ya zo ya ajiye ta. Kowa dai ya san yadda garin Makka take ko a yanzu wajen duwatsu, ballantana a wancan lokacin da Allah ya faɗa. Lokacin da ya zo ya ajiye Hajara da Annabi Ismail yana sabon haihuwa jariri, ya juya zai tafi. Ta ce ka ajiye mu a inda babu ruwa, babu gida, babu abinci, babu babu babu. Annabi Ibrahim bai ce mata koma, ya ci gaba da tafiya. Sai ta ce masa ko Allah ne ya ce ka ajiye mu a nan wajen? Ba zai iya mata magana ba, kawai sai ya ishara sai ya ce mata eh. Sai ta ce to ka tafi, Allah da ya ce ka ban mu a nan ba zai wulaƙanta mu ba. Haka aka yi. To shine da ya juya bai so ya juyo ya nuna mata yana cikin damuwa, shine ya tsaya wannan addu'a ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadi, Allah ga iyalina nan na bar su gaira zizar'in, Allah babu shuka inda baitukal muharram, a wajen ɗakin ka mai alfarma, Allah na bar su ne rabbana liyuqimus salata. Kaga shine ƙarshe, ba ya bar su ba dan su gina wani, a'a, rabbana liyuqimus salata, Allah na bar su dan su tsaidawa sallah, fa da al afidatan minan nasi Tahawi ilaihim, Allah ka sanya mutanen duniya ya zamanto suna son wannan gurin. To da haka ko yanzu ka ji kana son Makka, ka je ka dawo kana so ka ƙara koma, addu'a Annabi Ibrahim ce tasiri a kanka. Sannan warzuqu ahlahu min as-samarati, Allah ka azarta mutanen garin nan da abinci, la'allahum yashkuru. Da haka sai ka ga ba a yin abu a can kuma ka je can da ayabarsu da apple ɗinsu da lemon ka je za ka ɗauka ko na roba ne, kuma na gaske ne wallahi. Warzuquhum min as-samarati. Kaga rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Sannan ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li, godiya ta tabbata ga Allah da ya bani alkibar Isma'ila wa Ishaqa inna rabbi. Kaga sai da shekaru ya ja sannan ya haifi ɗa Annabi Isma'il, sannan ya haifi wa Annabi Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a. Kaga ya sake maimaita cewa rabbi ja'alni muqimas salati, Allah ka sanya ni in zama mai tsira sallah, wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a, Allah ka karɓa addu'an mu. Sannan kaga cikin addu'o'in da yayi a cikin suratu shu'ara'i ya ce rabbi habli hukuman, sannan wa alhiqni bis salihin. A cikin suratu safati ce rabbi habli min salihin, Allah ka bani da mutumin kirki. Allah sai ce fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka yi masa bishara da ɗa wanda yake yana da mugun haƙurin da yake akwai dauriya a ciki. Kuma dan ka gane haka Allah da ya ce falamma balaga ma'ahu sa'a, lokacin da ya isa aiki tare da shi, qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Yace na gani a mafarki an ce in yanka kaya, kake ganin za a yi? Qala sai ce ya abati fa'al ma Umar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kai yanzu babanka gari ya waye ka gan shi da zabgegiyar wuka, ya ce shi ma ya yi mafarkin an ce ya zabba haka, ya kake ganin za a yi ne? Sai addu'a ko kuma kai mamaya in ƙosansa zai biyu da gudu ka fita, sai ka san yadda za ka yi. Kaga saboda haƙuri ne wanda yake akwai muguwar daure a ciki. Shi yasa kaga hatta wajen gina ɗakin Ka'aba Allah sai da ya kaito mana ta wa idh yarfa'u Ibrahimu mai wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu. Kaga da ɗan da uban aka taru, saboda dama manufar na neman ɗan yana so a bashi ƴaƴan da za su taimaka masa wajen gina addini ne. Shi yasa kaga nan Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'a ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara.
Ya kake ganin za a yi? Kala ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah. Allah sai ce falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya su duka biyu, ɗan ya yadda in dai Allah ne ya ce a yanka shi, a yanka shi. Shi kuma Annabi Ibrahim a daidai lokacin da ɗan ƙwaya ɗaya kenan kuma ya kawo ƙarfi da zai yi aiki, aka jarraba shi aka ce yanka shi. Aslama, su duka kowa ya miƙa ma Allah al'amarin shi, sai ya yi abin da zai yi. Watallahu lil jabin, ya kifar da shi. Allah madaukakin sarki yake cewa wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muslimin inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wa fadainahu, kaga Allah ya ce wannan wallahi lahuwal bala'ul mubin, bala'i ne mabayyani. Dan da ka haifa a daidai lokacin da kake ganin ƙarfinsa ya kawo a ce to yanzu ana so ka yanka shi, a ga yara kai ai wani daga nan zai ce to wannan ne abu dai kan ko fa Allah ne ya ce ya fa kamata a tsaya a duba ba. Tsakani da Allah haka ne ko ba haka ba ne? To wannan misali ne daga cikin misalai. Sannan misali na uku wajen zabararwa akan asasi na me ya kamata a gina mutum akan sa na tarbiyya, annabi Yaqub. Da Allah ya ce mana am kuntum shuhada'a, kuna gurin ne idan hadara Yaqub al-maut, lokacin da alamar mutuwa ta gito wa annabi Yaqub, idh qala li bani, sanda ya tara 'ya'yan shi, lala me yake ce musu? Mata abuduna min ba'di. Lala tambaye su yake to ya labarin gona ta ta can bakin titi, wani hali ake ciki? Kantinan nan yanzu wani hali ake ciki? Eh, ko kamfanin nan yanzu, kamfanin nan anya ba a samun matsala? A'a, da ya tara su ce musu ya mata abu nuna min ba'di, wa za ku bauta a bayana in na tafi? Shine abin da yake so ya ji. Qalu, suka ba da amsa suka ce na abudu ilahaka, Allahn da ka bautawa shi za mu bautawa, sannan wa ilaha aba'ika, sannan Allahn da iyayenka suka bautawa shi za mu bautawa, su ne wa Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. To wannan asasin akan shi muke. To iyaye ku gane cewa duk abin da za ku bar ma 'ya'yanku a duniya, ku yi ƙoƙari asasin farko ya zamanto tarbiyya ta kirki za ku bar musu. In ba haka ba, yanzu yadda muke cikin wata irin rayuwa da ta canza, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana iya ku da kuke ma yan garin nan, ai arrahmanu fas'al bihi kabira. Ai ka tara dukiya, ɗanka ka ya zo wucewa ka dara goyon yara na mai kirari ana ala kai giwa yana mu ci nama. Ya kai baban kai ne giwan. Allah ya sa ka faɗi ya zo ya kwanta kanwa kan kuɗin. Ana yaka ko ba yi? Ana yi. Na faɗa na ƙara faɗa na ce kaso 90 na dubbin da za ka je tun daga Kaduna da Abuja da Kano da ina ne, wallahi in ka ɗauki masu arzikin garin, kaso 90 cikin 100 ba mutuwa aka yi aka bar musu arziki ba suka yi arziki. Allah ne kawai ya ga dama ya musu arziki. So nawa uwa ke haihuwa bata ma wai ga Allah ya batta ta ga abin da ta haifa ba, amma bayan ta bar duniya abin da Allah ya tsara zai mai da wannan yaron sai ya mai da shi bayan bata. Ana yin haka ko ba a yi? To in Allah ya maka arziki ya baka dukiya, in kana da 'ya'ya, yi ƙoƙari gina su akan asasin tarbiyya ta kirki. Wannan shi ke sa ko ka tafi ka ban musu wani abu, idan akwai wani aikin alkhairi da ka dasa kana da rai bayan baka, ba za su bari alkhairin ya lalace ba, za su ɗora daga inda ka tsaya ne. Abin da ya kamata a ce iyaye suna ƙoƙarin yi kenan. Annabi Zakariya da muka ba da misalin shi a ɗazu, Allah da ya ce wa Zakariya, annabi Zakariya ka ambatan masu izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan, ya ce Allah kakka banni ni kadai, wa anta khairul warisi. Da ya daga hannun, mun faɗa muku manufar addu'ar dama yana cewa Allah ya bashi ɗa wanda zai ɗauki nauyin addini ya ɗora daga inda ya tsaya. Allah sai ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa addu'arsa, wa habna lahu Yahya, muka bashi ɗawa, wa aslahana lahu zawja, muka inganta matarsa. Allah sai ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Sai gashi da ɗan da uban da matar kullun tsere tsere ake wajen aikin alkhairi. Allah ya ce wa yad'una na ragaban, Suna bauta mana, suna jin tsoron abin da ke gurinmu na azaba, suna kwaɗayin abin da ke gurinmu na rahama, wa kanu lana khashi'in. To Allah, duk gidan da Allah zai taimaka a ce a wajen aikin alkhairi da ɗa da uba da uwa su suna ƙoƙarin sai sun tsere mai, shi yana ƙoƙarin sai ya tsere musu. Tsakani da Allah, an yi sa'a gida ko ba a yi sa'a ba? Eh, kaga an yi me? An yi sa'a. Annabi Isma'il, Allah ya ce mana wadhkur fil kitabi Isma'il, sai ya ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sai Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Kaga yana umurtan iyalansa da su yi su ainihin wato yi sallah. To shi kuma dama babban mai gidan mu Annabi Muhammad, ba ma a magana, rayuwarsa cike take da wannan abin, haka za ka samu cike take da shi. To saboda lokaci, abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine wasiyar Luqmanul Hakim, wanda in ka ɗauki shafin Ƙur'ani tun daga wala qad atina luqmanal hikmata an ishkur lillah, wallahi abin da malamai suka ce wannan shafin kadai ya isa kowane gida a gina yaro akan ta fuskar wato tarbiyya, sawa'un ɓangaren aƙida da mu'amala ne. Tun da kaga da Allah ya ce wa idh qala luqmanu libnihi, a lokacin da Luqmanu ya ce wa ɗansa, wa huwa ya'izuhu, yana masa wa'azi. Farko da mai Luqmanul Hakim ya fara, da haƙƙinsa ko da haƙƙin Allah ya fara? Kaga wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka, ɗana kakkai shirka da Allah, saboda shirka da Allah da kake ganin zalunci ne babba. To shi yasa yana daga cikin zaluntar da iyaye ke wa 'ya'yansu a yanzu shine sa su su yi karatu na sana'a a rayuwarsu, ya zamanto ba su da alaƙa da karatun sanin Allah. Ko annabi dama kafin ya bar duniya sai da ya kai ƙara wajen Allah, wa qalar rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Allah, mutane sun riki wannan qur'anin abin ƙauracewa. Wadaka malaman da suke karantar da 'ya'yanmu addini ba su suke da kima ba, wanda suke karantar da su ilimi a zamanance galibinmu waɗannan malaman wallahi sun fi kima a idan mu sama da wanda za su koya musu ƙur'ani. Ba haka ba ne? Albashin da ake bayarwa nan ba shi ake barawa ba ta shi yasa Allah ya jarraba mutane sai ya zama yanzu an ciki ka gama karatun da wahala, a zo wajen ɗaukar aiki yanzu aikin ya fi karatun ma wahala. A ce maka ma'aikata za a ɗauki mutum 10,000, ka ga mutum miliyan 1 sun tafi, ka rasa sanin wa za a ɗauka a ciki. Ana yin haka ko ba a yi? To kira muke zuwa ga iyaye, kowa ya ƙoƙari ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa akan ɗansa in ya haife shi. Farko ka sa shi a gaba ya fara sanin abin da ya shafi girman Allah. In kai wannan a matsayinka na uba ka gama naka, ka jira. Kai a matsayinka na uba ba ka buƙatar ka zauna wai kana wa ɗanka bayani wai ya san girman ka. Kuma za ku ga daga cikin aikin da makarantun addini ke yi akwai wannan. Ba ɗan da zai je makarantar addini a koya mai karatun addini face daga cikin saƙon sai an nuna masa iyayensa na da girma a idansa. Daga lokacin da ka fassale ɗanka daga makarantar addini, to wannan kasan fa na ɗanka a koya mai tarbiyyar daga tasowarsa ya san girman ka fa, a lokacin da kuma za a sa shi ya san girman Allah, an riga an samu matsala. Kaga shi yasa da ya ce inna shirka la zulmun azim, sannan sai kaga wasiya maganan iyaye sai ta biyo ba. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu me wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini. Kaga daga nan ne sai magana dan ku gane cewa duk iyayen da suke tunanin wai suna da ƴaƴa, ƴaƴan su girmama su, su mutunta su, ba su sa ƴaƴan sun san girman Allah ba, wala ɓata ma kanku lokaci kuke. Sai da ya faɗi nashi tukunna cewa inna shirka la zulmun azim, sannan ya zo wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin. Kaga aka faɗi ɓangaren uwa nata haƙƙin guda uku, ta ɗauki ɗan adam rauni akan rauni, sannan wa fisaluhu Allah ya haɗa biyun ya ce anashkur li. Kaga wajen guda sai da ya ce ka fara gode mu.
Sannan wa liwalidayka, sannan ka gode ma iyayenka, saboda ilayyal masir, gare ni makoma take. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce abu uku duk wanda ya ɗaya Allah bai so sai ya yadda zai hada su biyu yayi. Wanda dai ya ce zai bi Allah ba zai bi manzan Allah, wallahi bin da zai wa Allah, Allah bai so sai in ya yadda zai hada ya bi Allah ya bi manzan Allah. Allah ya nassanta haka cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sana abu na biyu, duk mutumin da yake da kuɗi ya ce zai zo masallaci ya yi sallah ya ƙi cire haƙƙin Allah ya yi zakka, to sallar da zai Allah bai da buƙatar ta sai ran da yadda zai yi sallah sannan ya ba da zakka. Dan Allah ya haɗa su a Ƙur'ani gurare da yawa, zai ce wa aqimus salata wa atuz zakata. Kai kuma kana da abin yin zakkan, sai ka yadda kawai za a zo masallaci ka tattake ma mutane kafa a lokaci ka riƙe haƙƙin mutane. Sannan sai wannan na ukun shine anishkurli, ka gode mu, sannan ka gode mawa. Duk wanda zai ci zai ma Allah godiya ba zai ma iyayensa godiya ba akan alkhairin da suka mai, ita ma godiyar da zai ma Allah bai so. Biyu Allah subhanahu wata'ala ya haɗa su. Kaga sai ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi me, kaga yanzu in za a shiga haƙƙin su Allah saboda takamar sun haifa, Allah sai ya ce fala tutihuma, kakkai musuwa. Amma za ka ga wannan bagiran ma sai da Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya, kai musu mu'amala mai kyau. Akwai abin da za su zaunar da kai ka gane ba daidai ba ne, ba za a yi ka faɗa su faɗa ba, ka ce to wallahi ba ku isa ba, ai dai kun san abu kaza ba, a'a ba haushe ya ce shiru ma magana ne. Yanzu Annabi Ibrahim da baban Annabi Ibrahim ya zaunar da shi yana mai nasiha, ba da ya gama ba cewa la illam tantahi la arjumannak wajin a qala aragiman anta an alihati la illam tantahi la arjumannak ka wa hajurni. Kaga da ya ga sai ce qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wa ma mi wa mata. Kaga zan baba zan dan matsa an baku guri, ba tsayawa yayi ba, akai ta hayaniya akai ta ɗauki ba daɗi, sai kowa ya gane cewa abe da mutunci saboda ya gane addini, ba haka akai ba. To kun ga wannan sai ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda suka koma zuwa gare ni, thumma ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Wannan kaga ɓangaren. Sannan ya zo ɓangaren abin da ya shafi muraqaba. A yi haƙuri na kusa kai ƙarshe, cewa ya bunayya innaha in takum mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakharatin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Saboda ɗan adam yana daga cikin matsalolin da kuke gani Najeriya ta shiga. Wallahi mutane in ba Allah aka cusa musu a zuciya ba, ba kai saka hana su yin banna ba. Ba kwa ganin ababen da ke faruwa? Musamman wanda yake da 'ya'ya mata zai gane haka. Malamai suna wata magana cewa almar'atu idza aradatil khiyana, mace in ta nufin ta yi ha'inci, lam yamna'aha alfu jidari, wallahi in ka sa katanga dubu, daga ran da aka riga aka alakanta mutum da Allah to shikenan. Wannan irin tarbiyya tare da ƙarfin gwamnati ita ce wacce annabi ya wasu habbai. Wannan dalilin yasa ku ga har annabi ya bar ya koma zuwa ga Allah bayan da ya kafa daular musulunci a Madina, annabi bai taɓa gina gidan yari ba. Wanda kuma ya san gidan yarin da annabi ya gina a Madina, a unguwar da yake da sunansa inda ake kai mutane, da Allah ya faɗa mana tarihi. Zukatan mutane aka alakanta su da Allah har sai da ta kai mutum zai je abu ba wanda ya sani, ya zo gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullahi na abu kaza, ka tsayar da haddin Allah a kaina dan a tsarkake ni. To da zaran kai ƙoƙari ka ɗora ɗanka cewa da abin da yake Allah yana sane, muraƙaba ba kai ba. In Allah yake jin tsoro duk inda yake ya san cewa abin da zai Allah yana sane da abin da yake. Amma wallahi in kai yake jin tsoro ba Allah ba, to ko a cikin gidan ma ba ko ina kake tare da shi ba. Da ya shiga wata kwana shi kenan sai an yawa ka. To kuma kaga Allah ne kaɗai wa huwa ma'akum aina ma kuntum ku. To kai da baka da wannan sifar ya za ka yi? Shi yasa kaga ya ɗora ɗan cewa ya bunayya innaha in takum mithqala habbatin min khardalin Fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Kaga wannan ɓangaren abin da ya shafi muraqaba kenan. Sannan ya dawo ɓangaren ibada cewa ya bunayya aqimis salata. Sannan tsaidawa, tsaida sallah. Da yawa yawan mu muna kurakurai. Duk waɗanda ko ga sun girma sallah na musu wahala, wallahi waɗanda suna ƙanana ne sallan ba a ba su suna yin ta ba. Yasa in san samu ne duk wani wanda yake makotaka da masallaci, sanda duk zai zo masallaci ya zo da yaransa, ko yaranka sun kai nawa ɗibo su a taho. In ka ce suna wasa in sun taho masallaci, masallacinka ya kai masallacin Annabi ne? To an yi wasa a masallacin Annabi, har a bayan annabi ma an yi wasa. Ba kai ahli sunna ba ne? Amma wasu mutanen saboda rashin mutunci sai ka zo da yaro masallaci, ba yadda za ka yi. Dama dalilin da ya sa a larabci ake kiransa da sabiyu kenan, daga sabaya su ne. Allah ya sanya ɗabi'a a jikin yaro kaso 95 in dai suna lafiya lau, to ba za su zauna haka kawai ba. To sai ka ga mutum saboda rashin adalci ya taho da yaro kamar wannan yana abu, wai sai ce mai ya samu guri ya zauna. Shi fa lokacin da yake gaban shi kamar shi ba bai fa ya samu waje ya zauna ba fa. Tsakaninku da Allah haka ne ko haka ba ne? To maimakon wannan ya zo da ɗansa, wannan ya zo da ‘ya'yansa, in sun zo masallaci a sassa wannan a tsakiya, ɗan yi dabaru, a yi haƙuri da su a haka haka za su koyi sallah. Ko ba haka ba ne? To sai a tara su sai su koma can waje, can gefe, in sun taru sai su koma suna canis a cikin masallaci. Haka ba ake. Akwai lokacin da al'imamu Hassan dan Ali bin Abi Talib, jikan Annabi Muhammad, ya zo annabi yana sallah, ya hau bayan manzan Allah. Sallah ake daga can waje kawai ga annabi ya sujjada, ya hango arhab baya, ya rugo da gudu yanzu ya hau. Shi kuma annabi ya ƙi daguwa. Aka jira, aka jira, mutane suka ce to ko lafiya dai ko? Can wani sahabi ne mutum ɗaya iya ɗaguwa ya ga wai me ya faru, annabi ya dogo sujjada bai ɗago ba. Sai da ya ɗago ya ga ayar Hassan ne ya hau bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi annabi bai ɗago daga sujjada ba har sai da ya sauka sannan ya ɗago. In yanzu ne wallahi wani ana wallahi wallahi kana limamin sa a gabanka wani zai kama yaron ya faffalla mai mari. Ko daga ranar a ce to liman wannan reni da wulakanci ba zai yi ba. Da haka yanzu nan kwamiti sai ta yi kira na gaggawa, sai a ce an canza wa. Mu yi haƙuri, yara suna da tasu duniya, mu ma muna da tamu yanzu, ko kuwa? To a hakan da kake gani, sanda kake nan ka dinga ɗibo su a taho masallaci, in baka nan za su zo da kansu. In sun girma sallar ba za ta yi musu wahala ba. Kuma yana cikin hikimar shari'a cewa idan yaro ya kai shekara 7 a sa shi ya fara sallah, in ya kai shekara 10 in bai yi a bagai. Kun san dalili? Yana daga cikin hikima abu guda uku malamai suka ce in ka ga mutum suna mai wahala ko fadawa cikinsu yana da sauƙi a gurinsu, to matsala aka samu. In ka ga mutum yana musulmi fadawa cikin gima-giman laifuffuka na mai sauƙi bai ɗauke su komai ba, to ka bincike sallarsa ne ka gani. Ita kuma Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To in yaro ya taso ya saba da sallah, to sallar za ta taimaka masa wajen ba shi kariya wajen fadawa cikin manya-manyan abubuwa. Da zaran aka nisanta shi daga inda yake da alaƙa dawa da sallah, to fadawa cikin manya-manyan laifuffuka wallahi zai mai sauƙi. Ya kamata a fahimci wannan. To kun ga wannan ta fuskar ibada kenan. Sannan wa amru bil ma'rufi wa nahy anil munkar. Kaga wannan asasi ne na ya za a yi ta'amuli a society. Ɗanka ba wai ɓanna ba kafin ya fito daga gida, kana ce to in ka fita in ka ga ana wani abu mara kyau tsakanin yara ƴan uwanka, ka ce musu kasi ba kyau. Sannan ka ga wani abu da ya kamata su yi ba su yi ba, ka ce su yi. Kaga umarni da kyakkyawa da hani dawa da munkari. To dan da yake fitowa daga gida zai tafi makaranta, zai tafi wajen sana'a da wannan tunanin, lala yaushe ɓanna za ta zo ta mamaye society.
Kaga sai ce masa sannan wasbir alama asabaka inna zalika. Sannan kaga sai ce masa wala tusair khaddaka linnasi, kada ka kauda kundukukin ka ga mutane. Kaga wannan tarbiya ne na ko babban gida ya fito, in ya fito daga gida in ya ga mutane, ka ɗora shi akan kada ya dinga rena su, yana ganin su ba kowa ba ne, shine wala tusair khaddaka linnasi. Sannan wala tamshi fil ardi mi, sannan kada kai tafiya a doron ƙasa kana takama. Kaga duk wannan asasi ne Qur'ani ya bayar in za a tarbiyanci yaro ma akan me ya kamata a tarbiyance shi ta fuskar aƙida da mu'amalar da society da ya fito. Kaga sai aka ce kada in ya ga mutane yana tafiya su suna dama ko yana hagu, yana ganin su ya kau da kai kamar bai gansa ba, kaga alama ce ta wulakanci ko. Sannan kada ya tafiya yana takama. Inna Allaha la yuhibbu kulla muktalin fakhur. Sannan wa qusudu fi mashika wagnu min sauti. Kaga wannan tafiyar ma Qur'ani ya ce a koya mai in zai yi tafi ta tsaka tsakiya. Sannan idan zai yi magana wagnu min sauti, ya yi mai ya yi ƙasa da sautinsa, saboda inna ankaral aswati, duk sautin da aka ɗaga a duniya ya ɗagu, wallahi in dai ba akan addinin Allah sautin ya ɗaga ba, daidai yake da sautin jaki. Shi yasa Allah ya ce inna ankaral aswati. Amma in ɗanka zai ɗaga murya akan addinin Allah, za a kiran sallah a wajen karatu a jiyo muryarsa, wannan ba matsala. Amma a ji shi a unguwa yana ihu muryarsa kowa shi yake jiyowa. Ka san jaki matsiyaci daga ciki akwai wannan, za ka yi ta bugun shi ya ƙin kuka. Haka kawai ana zaune ba abin da ya faru, in ya fara kuka duk unguwa sai kowa ya ji wallahi. Haka yake yi wallahi. To yasa ga Allah ya ce inna ankaral aswati, mafi munin sauti a duniya shine sautin wa? Sautin jaki. Magana ta ƙarshe, abin da dama Allah madaukakin sarki ya faɗa mana daga cikin sifa na wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna, har yaje inda ya ce walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Kaga daga cikin addu'a da Allah ya saka ka dinga roƙon Allah, kana cewa hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, Allah ka ba mu mata da zuri'ar da kullum in muka kalle su idan mu zai yi me? Zai sanyi. To haka ya kamata mutum ya zamanto yadda Allah ya faɗi wannan sifa ɗin. Da haka magana ta ƙarshe da zan yi shine, ba sai na faɗi ayoyin ba ko hadisan, cikin abin da ke taimakawa mutum wajen samun zuri'a tayyiba, farko akwai abin da ake ce masa shine salahul aba. Su kan iyayen ya zamanto suna da nagarta ɗin, dan ana cewa faqidu shay ila yutihi. Ko muna sane da waccan kissan ta Suratul Kahfi da Allah ya turo Khidir da Musa suka yi aiki wajen tsayar da wannan katangar saboda kada yaran su tozarta daga ciki, wa kana abuhuma, saboda babansu mutumin kirki ne. Abu na biyu shine addu'a. Mu ɗauka addu'a tana da kowane irin tasiri a kowane irin mataki. Shi yasa gashi nan mun karanto annabawa a munasaba da dama, in al'amarin ya rikice, in ma haihuwar aka rasa, wajen wa suke komawa? Wajen Allah, addu'a. To daga cikin yanzu Annabi Isa, mahaifiyarsa na Maryam, da mala'ika ya zo ya same ta, aka ce za ta samu ɗa, tana mamaki cewa za aka ce mata ai an gama, wa kana amran maqadiya. Ai ana cewa al'amari ne da an gama, daga nan Allah ya ce fahamalatu. Wannan fa'un ɗin harfu atafin ne littaqi. Kakka ɗauka akwai wani dogon lokaci, ana gama magana fahamalatu, sai ga cikin Annabi Isan ya zo mata. Fanta bazat bihi me tana matsa fa'ada ahal makadu ila jiz'in nakhlati. Dan ka gane tsakanin wannan tazaran. To kai me yasa aka bar matarka ta ɗauki ciki har wata 9? Kana nufin dan ka sai itacen wanka ne da rago? Wallahi asali yana daga cikin hikimar Allah akwai, amma asali ba wannan ba ne. Shine daga ciki dan ka dinga yin addu'a ga ɗan da ke ciki tun kafin ya zo duniya. Amma wallahi wasu zaka ga addu'a da kawai suke shine Allah ne ya sauke ta lafiya. Ba wai ɗan da ke ciki ba, Allah ya sa ya sauko lafiya. Shi yasa iyaye ku fahimci akwai aiki a gaban ku, akwai aiki a gaban mutum da mun haihu yanzu. Saboda me? Duk ɗan da ka gan shi ya samu matsala, Sanda Allah zai baka ɗan da ya fito daga cikin ciki, dan Allah da matsala ya zo duniya ko lafiya lau aka baka shi? Kai ka san yaron da ya ɗauki makami ya harbi wani ko ya sari wani, ba daga makamin ya zo daga ciki ba sanda Allah zai baka ɗan. Da zai baka lafiya lau ya baka shi. To yadda aka ya iya ɗaukar makami ya yi duk abin da ya yi, wallahi wannan kuma an tsaya gaban Allah dole sai koya ma Allah bayani. In ba ka da hannu ka fita, in ka ba da gudunmawa wajen wannan koyaya take, waqifuhum innahum mas'uluna tana nan. Da an zo za a ce ku tsayar da su sai sun ƙara bayani. Yawwa. To abu na uku shine ikhtiyaruz zawjati salihah, zaɓen mata ta kirki, wanda ɗazu mun yi magana akan tasirinsa. Muka ce ɗa in yi sa uwa ta gari, babansa duk lalacewarsa ba zai mai tasiri a rayuwa. Yanzu kwanan na akwai ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan nan na Najeriya. Ko wane ne ma? Na kudancin nan. Eh? Ko mai lari suke ce masa? A'a, banda da mai lari ne ina gana. Shine. To ana mamakin yadda ‘yarsa a lokacin da shi yake waƙa, ita kuma yanzu sai ta bayyana da rigar wa'azi. ‘Yan biyu ne ko ‘yan biyu ne? So har a makarantarsu ta Islamiyya na ga an yi magana cewa suna daga cikin yara mafiya ƙoƙari. Ga baban ya shahara da mawaƙi ne, amma su hatta shiga su ta addini da ita suke bayyana. Kana bibiyawa, na rantse da Allah za ka samu tasirin uwaci. Haka ne ko ba haka wani? Haka ne. To kada jar fata ta ɗibe ka, tunda yanzu Allah ya jarrabu maza yanzu. Ko kuwa barikin fara ko mai ya ce ko? Wallahi sai ka zo an ganka kana alola ka ɗauki buta ka wurga ta aljihu malam malam baka shirya ba wallahi. Lokacin da ka gane kai kuskure wallahi. To sana abu na huɗu, ikhtiyar al-asdiqa as-salihin, zaɓen abokai na kirki suna taimakawa. Na biyar shine husnul tarbiyyati wal hirs ala ghars qiyam al-islam wa mabadi'ihi fil abna'i منذ sigar. Wannan wato kyakkyawan tarbiyya da kwaɗayi akan a dasa wa 'ya'ya abubuwa masu ƙima tun daga farkon lokacin da suke tasa, wanda yake da alaƙa da musulunci. Sannan na shida shine alqudwatu salihah, kyakkyawan abun koyi, kamar yadda Allah bai ce mai koyi da annabi ba haka kawai, sai da ya siffanta cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sannan ya ce qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladina ma'ahu id qalu liqaumihim. Sannan abu na ƙarshe shine in kana da 'ya'ya, cikin abin da zai taimaka maka wajen su zamanto zuri'a tayyiba saliha shine yin adalci tsakanin 'ya'yan mazansu da matansu sanda suke tasowa. Da yawa daga cikin iyaye su suke rusa asasin gidajensu da kansu. Kuma wani lokaci mata ku ji tsoron Allah. Dan yanzu kullum muna faɗa musu kaso 80 cikin 100 na mata yanzu ba su da tsoron Allah kan 'ya'yan da ba su suka haifa ba. Ko ba haka ake ciki ba? Haka ne. To ku ji tsoron Allah, kana iya riƙe ɗa ka haifi ɗa. Allah ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kana iya riƙe ɗa, ki riƙe ɗa, kina iya haifar ɗa. Da ɗan da kika riƙe da wanda kika haifa baki san wanne zai miki amfani ba. Kuma kullum fatan alheri ga wani wallahi shi ke sa alherin ya tabbata a kanka. To ku ji tsoron Allah ku daina yin wannan. To duk mace ta ba mijinta gudunmawa, ‘ya'ya ko ba ita ta haife su ba, cikin abin da za ta yi, ta tsaya abin da aka yi ma ɗan wani a yi mata a matsayin wannan haƙƙi ne, ta taimaka wa mijin ya sauƙi. Wannan yana taimaka ma ‘ya'ya gurin gyaruwa. Wannan yana taimaka ma ‘ya'ya ubansu ko bai da rai, wani yana iya rungumarwa, wani yana rungumar wani. Suratu Yusuf ta isa ka gane darasi cewa daga lokacin da ta bayyana a tsakanin 'ya'yanka, fifiko koda na soyayya ne ya tasiri, ko na iya faruwa cikin 'ya'yanka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Na ja ku lokaci mai tsawo, shi yasa ina yi ina duba agogo, ban so na wuce awa 1 ba, amma saboda yanayi na wuce awa 1. Malam Ibrahim muna masa addu'a. Yadda annabi ya ce duk wanda Allah ya bashi ya mace ɗaya ko biyu ko sama da haka, ya yi musu tarbiyya har ya masa aure, Aljanna ta wajaba gare shi. Allah ya sa hakan ya tabbata ga Malam Ibrahim. To shi wannan ita ce ta biyun ma, kuma na san raguwa suna nan zuwa turin ko dan ya faɗa min akwai waɗanda sun taso kansu ya kai wajen bakwai. Eh, Abul iyali ai ya sa na ce a nan wajen ya shiga gabanmu. Eh, lafiya namijin gaske. Saboda haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan karatun namu ne. Idan kunne ya ji, a wallahi, idan kunne ya ji, gangan jiki ta aiki mana, ko ba haka wani? Insha Allah ta'ala, ba tare da bata lokaci ba, malam dai ya ce duk muryan da ta yi sama, in dai ba ambatan Allah ba ne, daidai suke da me? Da sautin jaki. A takbir. To kun ga muryar mu ta yi sama da kabbara yanzu, kun ga ba ta daidai da ta me? Ta jaki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara malam lafiya da basira da karama da na'am. Insha Allah ta'ala, ba ta da bata lokaci ba, a Malam Nura As-Salafi za mu bashi saƙon 300, zai yi ta'aliki a saƙon 300 insha Allah ta'ala, ba zai ja mu da yawa ba, ya lissafa ya gani. Muna tare da babban limami daga jihar Gombe, Imam Gidado Abdullahi Gombe. Kuna ganin shi a social media, ai karatu kuma ai kasuwanci. Allah ya saka da alkhairi. A tare da mu akwai babban shehi, babban limami na masallacin da ake ce Masallama Biyu a garin Obajana, Imam Yusuf Abu Unaisa, Allah ƙara lafiya. A tare da mu akwai babban malaminmu a nan gari, limami kuma a masallaci a Otako, Imam Sani Alkasim. Ban san ina ya ɓoye ba, amma dai duk muna tare da shi. Akwai sakataren foundation na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Ashabul Kiram, Sheikh Usman Shanono, muna tare da shi a wannan wuri. A wannan wuri muna tare da darakta na media. Duk wani karatu da kuka ga ana yadawa, wanda aka yi a binni ko wanda aka yi a ƙauye na Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, to daraktan media shi muna tare da shi a nan wurin, Sheikh Aliyu. Allah ya ƙara musu lafiya ga baki ɗaya. Malam Nura Salafi, insha Allah ta'ala kana da saƙon 300 insha Allah. In an mai da shi minti, zai koma minti 5 daidai kenan ko? Na'am.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, alhamdulillahi, dukan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Wato, na saurari lakcar babban malaminmu Shak Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullah, wadda lakca ce ta tarbiyya, wanda ya kamata duk wani mahaifi da yake wannan wuri da sauran iyaye da suke saurare ta kafar sadarwa, maza da mata, a riƙe wannan muhadara kuma a yi aiki da ita. Za a tarbiyyanci yara tarbiyya ta addini. A gulguje, kafin in ambaci ya gudunmuwa ta a taƙaice akan maudu'in da malam ya magana, kamar yadda na saba, idan malam yana muhadara ina lissafa nassoshin ƙur'ani da adadin ayoyin da malam ya jawo. To, a wannan muhadarai na ƙidan ya aya 94. Malam Asadus Sunnah ya ja aya 94 a cikin wannan muhadara. Allah ta'ala ya sa albarka, ya sanya ƙur'ani ya cece mu. Abu na biyu, akwai waɗansu matakai guda 20 wanda zan lissafa su kawai, wata rana munasaba ta sa a yi karatu a kai dangane da tarbiyya, kuma duk na zaƙulo su ne cikin bayanan da malam ke yi. Wa'annan abubuwa, na farko, iyaye su zama su hara gyara kansu, domin in sun gyara kansu ne za su iya ba da tarbiyya. Abu na biyu, tun kahin mutum ma ya samar da ɗa, ya zaɓo uwa ta gari wadda za ta haifi yaro. Idan ke mace ce, ki zaɓo miji na gari wanda zai zama uba ga yaronki. Abu na uku, Iyaye su dinga cin halaliya. Uba, ka tsarkake sana'arka da neman kuɗinka, domin cin halaliya yana tasiri wurin yara su albarka. Abu na huɗu, yin addu'ar da Annabi ya koyar duk lokacin da uba zai je ma iyali, domin yana zama rigakafi ga yaron da za a sama. Ya zo hadisin Bukhari, ma'aikin Allah ya ce duk wanda ya zo je ma iyalinsa da zai ce bismillah Allahumma jannibina shaitan wa jannibin shaitana ma razaqtana, in Allah ya ba da ɗa ko ɗiya, shaiɗan ba zai cutar da shi ba. To iyaye su kiyaye wannan. Abu na biyar, sanya ma yaro suna mai kyau, suna na gari, domin kyakkyawan suna lamiri. A yi ma yaro suna na gari, ka a sa mai suna mara kyau, yana tasiri wajen tarbiyya. Kuma a yanka mai ragon suna kamar yadda manzon Allah ya karantar sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, ƙasar Hausa da wahala a haihi yaro ba a yanka mai rago ba. Ma'aikin Allah ya ce kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi, duk wani abin da za a haifa abin jinginewa ne saboda abin da za a yanka mai na ragon suna. In an yanka a sake shi, in ba a yanka ba ya zama jinginanne, wanda malamai sun yi maganganu akan wannan hadisi dangane da fassarar shi, abin da ake nihi da jinginai, amma ba lokaci. Abu na shidda, koyar da yara addu'o'i da zikirori tun suna ƙanana. Tun yara suna ƙanana bakinsu ya buɗe, azkar kamar bismillah, kamar addu'a ta shiga kewaye, addu'a ta fitowa, duk wa'annan azkar ne gajeru, a koyar da yara su tun suna ƙanana. Al-Imam Zahabi ya ambata cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce Anas ɗan Malik tun kafin a yaye shi bai kai shekara 2 ba, Ummu Sulaimin take koya mai kalmar shahada, la ilaha illallah, sai ya karɓa, Muhammadun Rasulullah, sai ya karɓa, tun bai kai shekara 2 ba. To a dinga koya ma yara azkar daidai matakinsu. Hana abu na bakwai, a koyar da yara ladubba na daidai matakin shekarunsu, kamar ladubba na ansa da dama, badawa da dama, ladubba na shigowa da sallama da neman izini, cin abinci a yi bismillah, a ci da dama, a ci a iya gabanka kuma a gode ma Allah, da ladubba na gaida iyaye, da ladubba na gaida baƙi, da dai sauran abubuwa da daidai shekarun yaro, daidai mataki-mataki. Sannan abu na takwas shine a koyar da yara tauhidi da aƙida. Tun yaranmu na ƙanana ana koya masu tauhidi, ana sa masu aƙida ta gari su taso da ita tun suna yara. Na abu na tara, a umarci yara da sallah da sun kai shekara 7. Murru auladakum bis salati idza balagu 7 sini. Da yaro ya kai shekara 7, manzo ya ce a umarce su da sallah, kuma ana kula da sallah har shekara 8, har shekara 9, ba sai an buge su ba, kwaɗaitarwa, tsoratarwa, jan su a sallah har zuwa su kai shekara 10. Daga shekara 10 duk wanda bai ba, wadribuhum alaiha, a fara bugun yaro saboda sallah in ya kai shekara 10. Sannan sai abu na 10 shine a yi ma yara tsari a wurin kwanciya bacci, musamman daga shekara 10. Daga ciki a raba su wurin kwanciya ga duk wanda ya kai shekara 10. Wa farriqu bainahum fil madaji. Duk yaron da ya kai shekara 10 a raba mai wurin kwanciya, a bar lulluɓe shi da 'yan uwan shi maza da mata. Haka yarinya in ta kai shekara 10 a raba mata wurin kwanciya, a bar lulluɓe ta cikin sauran yara. Wannan tarbiyya ce da sauran ladubba da za a koyar da yara wurin kwanciya bacci wa'anda za su taimaki tunaninsu. Na 11, a kula da abokai. Na 12, a kula da makaranta da ta dace a sanya yara, kuma a bi a ga abin da yaran suke koya. Na 13, ka kula da malaman da suke koyar da yaranka, ka san wane malami ne yake koyar da yaranka, ka samu alaƙa mai kyau da malamin da ke koya ma yaranka, wanda mun rasa wannan sosai a yau. Na 14, Ɗora yara bisa sana'a ko kasuwanci, musamman irin wannan zamanin da malam ya ishara, ka yi karatun ba ma aikin. A kira intabiyu ana neman mutum 1,000, mutum 20,000 su zo, wa za a ɗauka, wa za a bari? To tun yaranmu na ƙanana, sana'a da kasuwa. Abu na 15, a koya ma yara ɗabi'u na gari, a kwaɗaitar da su, a hana su, a tsawatar da su daga ɗabi'u miyagu. Da haka ɓangaren gaskiya da amana da kunya da haƙuri da kyauta da dai sauran ɗabi'u a koya ma yara. Miyagun ɗabi'u a tsawatar: ƙarya, hassada, munafinci, gulma, girman kai, rowa, baƙin ciki, duk a tsawatar da yara. Na 16, kamar yadda malam ya faɗa, yi ma yara addu'a shirya. Yi ma yara addu'a shirya. Ko mun kai ƙoƙarin sabubban tarbiyya, sai ka cika da addu'a. Na 17 shine uba ya zama kyakkyawan abin koyi. Banda magana farko, ka zama nagari, ka koya ma yaro tarbiyya, to kuma ka zama kyakkyawan abin koyi, domin ɗa yana kwaikwayon babansa, ɗiya na kwaikwayon innatta. Za ga idan uwa za ta yi sallah, ko bata ce ma ɗiyarta zo ki sallah ba, ɗiyan na kwaikwayon uwai, ita ma tana sallah. Mun ga mutumin da an yi juyin duniya yaban shan taba, yake barin shan taba, amma dalilin ɗansa ya bar shan taba. Aka ce mutumin ya yana da gasa ko wata sara, sai ya zo tsakar gida ya buɗe irin kujerar alƙalai, sai ya zanna da gajeren wando, ya ɗauko jarida yana shan taba sigari tsakar gida gaban 'ya'ya suna kallo. To aka ce wata rana, ranar Asabar ko Lahadi ba aiki, uban na gida yana hutawa, yaran suna wasa, sai wani ƙarami ya ce, kai yau ni ne baba, kuma zan gwada maku yadda baba ke yi. Sai ya cire riga, ya cire wando, sai ya bar gajere, sai ɗauko littafi, sai ya zanna bisa kujera, ya buɗe littafi kamar jarida yadda uban ke yi. To ya samu ɗan kara wanda ke hannun shi, sai ya hu fu, yana gwada shan taba sigari. Ashe uban na kallo, sai ya fashe da kuka. Wannan abin ya taɓa mai zuciya, maharin ya tuba, ya bar shan taba sigari. Ashe duk abin da kake yi yara na kallo. Abu na 18 shine koyan yadda ake ma yara horo, babu ta'azir. Yadda ake ma yara horo, mafi yawan iyaye horon su duka ne. Da yaro ya abu, mari, faska, dorina. A'a, horo mataki mataki ne. Wani horon ma kawai cewa za ka yi, ni ba ruwana da kai, ya ishe shi, ko ni da kai mun ɓata, ni su wane ne wa'anda nake ji da su kadai, ya ishe shi. Wani lokacin ka zanna kai mai nasiha, wani lokaci ka nuna mai abin da ya bai kyauta ba, haka dai mataki mataki. Ka a mai da horo kawai shine bulala, musamman kuma in abin ya yawa yana jawo kangarewa. Abu na 19 shine tarbiyya ba ta mutum ɗaya bace. Tarbiyya uwa za ta yi, uba zai yi, makaranta za ta yi, al'ummar da ake cikinta ma sai ta kama. Da haka uwa ta yi, uba ya yi, makaranta ta yi, mutanen unguwa, ɗa na kowa ne. Idan wannan guda hudun ɗaya bai yin nashi, yaro sai ya samu matsala. Da haka tarbiyya ta mu ce baki ɗaya. Abu na 20 mai taimaka kan tarbiyya shine yin auren wuri, almu'ashara azzaujiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Duk abin da yaro zai in bai yi tawakkali ba, ka koya wa ɗanka tawakkali da dogaro da Allah ba, wala ba inda zai je. Ka gaya mai ya dogara ga Allah, wa tawakkal alal hayyul ladhi la yamut. Babanka zai mutu, babanka za ta mutu, amma Allah yana nan. Gaskiya ba ni da buƙatar cewa komai, abinda malaman nan suka faɗa Allah ya saka musu da alkhairi. Komai da ya rage a faɗa sun yi mai, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Sai dai kawai zan ba da tambaya da kowa zai je gida ya ansa. In an samu matsala a cikin duk abubuwan da suka faɗa ɗinnan, ya za a gyara? Domin wani yanzu yanda ka sanya mutu haka yake ji, duk ya ɓata. To.
To yaya za a yi a gyara? Ƙofa ta kulle ko bata kulle ba? To sai dai su kenan da suka yi wazin su ba da amsa. In an samu matsala a duk waɗannan guraben, ya za a gyara? Na yi kuskuren zaɓar mata, na yi kuskuren tarbiyya, na fifita boko akan islamiyya, yara sun kaza, wane ya zama kaza, wane ya yi kaza, wance ta yi kaza, ni ɗin ma ina da matsalar tarbiyya, za a gyara? Na'am? A tuba, a gyara, a yi addu'a. Saboda haka abin da za a yi shine yanzu jadawali za ka je kai na ya za ka yi ka gyara. Domin idan ni na ce zan yi amfani da wannan fomular wajen gyara, to shi kuma wani in yi amfani da ita ba za ta yi ba. Sai ka zama mai da'awa yanzu a cikin gida, kuma da'awar sai kai yadda Allah ya ce mai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatul hasana, har wajadilhum yanzu sai ta zo. Dan za ta ce ma mai gida wallahi wannan abun ba zai yi mai ba, ba zai yiwu ba. Za ka ce mata wallahi zai yiwu, ba abin da baya yiwuwa. Kawai akwai abubuwan da yanzu idan an je yanzu take yau za a je a bari. Kusan duk abin da aka ce a bari, wa ma nahaitukum anhu fantahu, amma wa ma amartukum bihi, me aka ce? Fa'atu bihi mastata'tum. A je a fara daga grassroots, inda aka gane an yi kuskure a zo a yi zama a gyara. Wance kin ga rayuwar nan, eh to fa yaran nan za su iya kasancewa kaza, za su iya kasancewa kaza, a zo a gyara. Ni tsakani da Allah abin da nake gani shine akwai matsalolin yanzu kowa an taɓa matsalar shi. Kalla mata gidan da malam da malam ba su shiga ba, haka ne? To already akwai matsalan, haka zan tashi ina ta tunani a nemo mafita. Idan ta tike ta ƙure maka, ka rasa yadda za ka yi, dawo wajensu. Ai malam ya yi wata magana, abin da yasa bana son ne magana, malam da aka bashi minti 10, minti 5, minti 11, ni minti nawa aka bani ma ban sani ba, bari sai ta nawa agogon yanzu. To minti 5 aka bashi, minti 10, ni ba a bani minti ba dama, amma an ce khitamuhu misk. Kuna fahimta? Malam ya faɗi wata magana, ita kaɗai zan ɗauko. Magana ce tsohuwa da nake faɗa muku a wannan matsala masallacin, cewa idan kana da ɗa ko ya, kawai ka ɗauke su ka miƙa wa Allah, su a rene su a can. Kuma yanzu wace hanya za ka bi ka miƙa 'ya'yanka a wajen Allah? Shine ka miƙa su a makarantar da za a koya musu addini, ƙur'ani da sunnar manzon Allah. In son samu ne, duk girmamawar da ɗanka zai yi maka, ka ce ya je ya girmama malaminsa. Kun san wani abu? Zai dawo idan ya kai shekarun da ya balaga zai fara yi maka amfani, malamin ne zai dawo maka da shi. Domin shi ne zai gaya mai wa qadara buka Allah ta'budu illa iya wa bil walidaini. Ba zai ce mai yanzu ka dawo ka ci gaba da girma, shi zai ce je ka girmama babanka. Lokacin da ka tura mai duk wani haƙƙi, duk wani abu, cewa malam da Allah ga amana a kula da shi, a mai kaza, a mai kaza. Ku je ku karanta tarihin Imamu Malik. Idan mahaifiyar shi ta kai shi wajen malami ta ce gashi na akwai mai karatu da mai da tarbiyya. Shi malamin addini in dai ka ba shi yaro, sallama mai yaron duka. Idan yaron ya kai lokacin da zai amfani, shi zai yi mai duk ayoyin nan za a koya mai fassara su, haka ne? To kuma za a koya mai aiki da su, to ko yanzu zai dawo ya san kai wane ne. Da haka jama'a, yanzu abin da za mun ji ciwuwukan mu da yawa, abin da ya rage mana shine tsakani da Allah mu ji tsoron Allah mu gyara. Duk annabawan da aka aiko, ana aiko su ne a lokacin da al'umma ta lalace. Da haka wai maganan babu gyara ba ta yi mai ba, wala ba ta taso ba. Kawai komawa za a yi a gyara, a yi tuba, kai kanka ka tuba, ka zama nagari, sannan ka fara roƙon Allah ya taimake ka. Waɗanda za su gyaru za su yi mai, za su gyaru. Wanda ya gagare ka sai ka haƙura ka baro Allah. Don haka malam Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ƙarshe, ita kuma ba ni zan ba da ansa ba. Ya za ka yi ka samar da 'ya'ya ko da biyu ne kamar waɗannan malaman a cikin gidanka? Domin kar ku manta su ma iyaye ne suka haife su, kuma su suka samar da su, kuma gobe za a iya samun waɗanda suka fi su. Me tanajinka akan 'ya'yanka na su zama haka? Baƙin cikin shine kullum tunanin ka ɗanka ya zama gwamna. Gwamnoni nan nawa ake samu a jiha ne?
Malam ne ya faɗa ba, ba ni na faɗa ba, cikin maganganun malam ne, taliki ne. Gwamnonin nan nawa ake samu a jiha? Shugaban ƙasar nawa ake samu? To amma malamai nawa ake samu? Eh, babu iyaka. Don haka me yasa ba za ka yi ƙoƙari ɗanka ya zama malami ba? A iya tunaninku, duk ladan da ya shiga akawun ɗin malam na da'awa, Allah ya ji kan mahaifinsa, ya shiga akawun ɗin mahaifinsa. Yana kwance a kabari, alat kawai yake ji. Malam in mahaifinsa ya rasu kazalika, mahaifiyar in ta rasu kazalika, haka yake ta shiga fa, yana ta shiga, shiga yake fa, zunubi baya shiga, lada ke shiga. Dan ko malam yayi zunubi ba za a rubuta mahaifinsa ba. Wa Allah lil insanu illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yara. Amma manzo Allah ya ce wabnul insanu min sa'ihi. Aikin da kai ɗin nan na sallah, duk sallar nan yanzu ladan zama gurin wa'azin nan kowa baban shi da maman shi ya samu. Kuna fahimta? To ya idan ɗanka ya zama malami, ya zama limamin juma'a, khatibi, limamin juma'a, mahaddacin Qur'ani. Wata mata tana ɗakinta daban, ɗanta yana ɗaki daban, idan ya yi kuskure sai ta leƙo labule ta ce mai a gyara wannan ayarwa ne, ba haka take ba. Da Allah ba za ka so a ce ɗanka ba ne kuma matarka ce? To ba a makara ba, za a iya gyarawa. Da haka Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ku gane kima ta haihuwar 'ya'ya na gari da samar da mutane masu alkhairi. Ba Allahu akbar fa za ka ce ba. A'a, Allahu akbar, Allahu akbar ne tun farko har abada ta ƙare. Ka gane aiki za ka je ka yi, ka je ka roƙi Allah, ka ce ya Allah ni ɗa nake so irin haka ake faɗa. Gashi ne yanzu aka baka formula ga abin da Annabi Zakariya yayi, yana ganin Maryam ta samu abinci ya ce a to sai ga Zakariya shi ma ina ya tafi? Addu'a yi, da ya addu'an Allah ya yi mai wa nadatul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab, sai gashi Allah ya amsa. An ce ma an daina amsan addu'a ne, kai yanzu ma da Allah yake baka ba sai ka roƙa ba, ballantana ka yi me ka roƙa. Ka fi kowa buƙatar Allah a wannan lokacin, domin shirka da bidi'a da hauka ma a yanzu sun fi yawa. Da haka Allah ya saka su malam da alkhairi. Ni ma kun ga na cinye wajen minti 5, na ci 10 ni ma. Da haka shi haka lokaci yake, kuma haka mutuwa za ta riske mu. Da haka da 'yan tawagar malam da yarinyar da aka aurar da naku aurarrakin, Allah ya musu albarka. Wannan yarinyar da aka yi mata aure, Allah ya musu arziki, Allah ya ba su zuriya ɗayi ba, Allah ya sa ta haifi malamin da ya fi babanta. Allah ya sa ta haifi malamin da ya fi babanta. Allah ya ba ku ‘ya'ya mutanen kirki, malamai, mahaddata ƙur'ani, waɗanda za su sha sunna, su yi wa addini aiki. Masu kuɗi? To masu kuɗin ma nurun nurun ala nurun, arzikin ma Allah ya yi musu. Ai aka samu ilimin ma, aka samu tasgaro wajen ilimin ma, akwai da gurin kuɗin ma akwai aikin da zai ƙi yiwa. Haka ne? To da haka har masu arzikin ma Allah ya ba ku. Riban kafan da malai ambata cikin in Allah ya sa mun yi tarbiyya, Allah ya ba mu. Shugabanni da suka zo, manyan malamai daga garuruwansu, daga majalisansu da suka baro suka zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Shugabannin masallacin Abu Zarri da suke Garki, masallacin sunna, babu ko shakka masallacin sunna ne. In ka ji mutum bai faɗa ba, bai yi mai ba, bai sani ba. Malam Abdurrahman Azamfar ya ce mutanen Garki kamar mala'iku suke. Wallahi haka ya ce, in dai wajen addini ne, ya ce kamar mala'iku suke. Ya ce ko ruwa ko rana ko zafi ko sanyi, ya ce wallahi baya hana su addini, baya hana su fitowa sallah. Kuma wannan shaidar Allah ya sa har a gaban Allah ta zama haka. Wannan garin Allah ya masa albarka, Allah ya cire muku hassada, Allah ya cire muku kabilanci, Allah ya cire muku bakin ciki, Allah ya kawo muku alkhairi. Dattawanmu da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Yara da ba aure, Allah ya kawo mata. Kai ba ɗaiɗai ba ma, Allah ya kawo muku bibiyu. Wanda ba su da ita Allah ya ba su, wanda suke da ita Allah ya ƙara musu. Su malam ma wanda ya cike ya cike, wanda bai cike ba shi ma Allah ya cike masa. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum.